صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya kawo mu yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a Suratun Nisa'i, wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, aya ta 111. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk mutumin da ya tattago wa kansa saɓon Allah, duk mutumin da ya jawo wa kansa saɓon Allah, to ya tabbatar kansa yake jawo wa wannan abin. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi hikima. A wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi. So da yawa mutane suna aikata saɓon Allah, suna zaton cewa su sun fi sauran mutane wayau ne, ko sun fi sauran mutane, wasu ma suna ganin kamar sun fi sauran mutane dama ne ko zama na, wato a dai ce wayau ɗin, alhali kuma a haƙiƙa rashin wayau ne ya haifar musu da haka. Malamai suna cewa wata rana wani bawan Allah salihi, an zo ana magana akan saɓon Allah, sai ce ai in dai kana da hankali, in dai kana da hankali za ka cuci wani, kamar kai gibansa, ka ci namansa, to ba wanda ya kamata kai giba. In dai dole sai ka yi giba, sai ka yi da wani ko sai ka cuci wani, to ba wanda ya kamata kai giba ka cuta sai mahaifanka. Ce a ya za ka faɗa haka? Ya ce to akwai wanda ya cancanci ka kyautatawa a duniya kamar mahaifanka? Aka ce ba wanda ya cancanci kyautatawanka kamar mahaifanka. Ya ce to in fa kai cuci mutum, ladanka da ka aje wa kanka wajen Allah za ka karɓa wajen Allah a ranar tashin kiyama, shi kake ɗiba kake yanka a ciki kana ba wannan mutumin. To akwai wanda ya cancanta kai wa baiwan ladanka, kai wa baiwan lahiranka kamar mahaifanka, in ya zama dole sai ka ba wani daga lahiranka? Saboda haka mutumin duk da yake saɓan Allah subhanahu wataala ko yake cutar da wani, to babu shakka a ƙarshe kansa cutan yake komawa. A mafi nagartan misali a nan shine corruption. Na karanta wani wata kitsa wanda tana da ma'ana, amma na manta tafasil ɗinta. Amma dai abin da take cewa shine wata rana a ƙasan Turawa ne, a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa, wani ya zo baƙo, suka haɗu da wani Ɗan ƙasa zai raka shi ya je sayan nono. Da ya je wajen sayan nono, irin fresh yogurt ɗin nan, milk, da ya je wajen saya sai ya ga ba mai saidawa. Kawai mai saida nonon ya tatso nono a sanuwarsa, ya zo ya aje, kuma ya aje wajen aje kuɗi. Sai ya ga mutumin ya ajiye kuɗi a cikin wajen ajiye kuɗi, kuma ya ɗibi nonon daidai bukatansa, daidai na wannan kuɗin, ya tafi. Da suka tafi ya ce, "Ka," ya ce, "kuna da gaskiya." Ya ce, "To yanzu wannan nonon inda ka so, ai da sai ka ɗiba fiye da kuɗin da ka aje, ka aje kuɗi kaɗan ko kuma ka maki aje kuɗin." Sai ce, "To ai in na yi haka kaina na cuta, saboda idan na yi haka gobe shi kuma zai san dabaran da zai yi, maimakon ya zuba nono sai ya ƙara ruwa da yawa. Idan rashin gaskiyan ma ya yawa, maimakon ya kawo nono sai ya kawo irin abin kuka ɗin nan, ya kaɗa ya zuba ya aje mana mu zo mu ɗiba." Saboda haka gwargwadon yadda muka riƙe gaskiya, gwargwadon yadda muka ga amfanin wannan riƙe gaskiya. Ba wanda ke buƙatan karatun nan kamar ɗan Najeriya. Najeriya da corruption yake neman ya durƙusar, amma mun kasa fahimta. Kana da haƙƙin al'umma, za ka ba da kwangila a yi titi, kana gwamna ko kana minista, ka je ka shirya rashin gaskiya a cikin kwangila. An je masu aikin titi su ma sun je sun shirya rashin gaskiya, sun a ƙarshe an je an yi titi mara kyau. A ƙarshe ɗanka ko mamanka ko baffanka ya je ya faɗa rami ya mutu a titin. Misali haka, wannan misalin kai ta tabbaka shi a cikin komai, a cikin tsaronmu matsalar da muke fuskanta kenan. Kila jami'in tsaro wanda ya kamata a bashi haƙoƙinsa ba a bashi haƙoƙinsa ba, saboda haka kila sai ya koma, maimakon ya tsaya yi aikin da aka ɗaura shi ya yi, sai ya koma kasuwanci, kamar yadda muke ji a jami'an tsaron da ake turawa can North East, sun koma duk kasuwancin da ake a wajen, sun koma su ne 'yan kasuwan. Ko ya koma gona, ga wajen aikin shiga komai, amma ya gangara daji ya yi gona shi ma saboda ya samu ya cika abin da ya rasa. Ko kuma ma ya koma haɗa kai da azzalumai ɗin don ya sami. Saboda haka a kulle halin dai, wato shi corruption kuma shi ba yadda yana cikin wato subulu shaitan, wanda yake idan aka riga shi ba da sunansa kaɗan, irin an ɗan ɗiba kaɗan, saboda haka bari a rufe ƙofa. A'a, matukan za ka buɗe ƙofa to ba ka da shaja'a adabiyya da za ka hana na ƙasanka shi ma ya yi, shi ma ba da shaja'an da zai hana na ƙasansa ya yi, sai kowa da kowa ya lalace, sai ya zama kowa baya a da'in wajibinsa saboda wanda yake sama ya buɗe ƙofa. Saboda haka man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, ba wanda yake wa sai kansa, saboda a ƙarshe cutan kansa zai koma. Kuma abin da yake faruwa a ƙasarmu kenan, yanda al'umma ta koma rayuwa na matuƙan wahala. Abin da ya kamata mutum ya same shi cikin sauƙi ya sai ya je ya zama ya gagare shi. Komai sai ya samar ma kansa, komai sai ya tanadar wa kansa. Don mene? Domin abin da ya kamata a baiwa al'umma gaba ɗaya ta amfana da shi, wasu ɗaiɗaiku sun saka a cikin aljihunsu. Man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani kuma shine mafi hikima. Wa man yaksib khati'atan.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ومن يكسب خطيئة أو إثما, wanda duk ya jawo wa kansa ya fada cikin khati'a, wato kuskure, laifi, au ithman. Malamai suka ce khati'a yana nufin kuskuren da aka yi, zunubin da aka yi da kuskure, au ithman, zunubin da aka yi da gangar, ko khati'a, zunubin da aka yi wanda aƙibarsa za ta shafi shi wanda ya aikata ɗin shi kaɗai. Ithman, zunubin da aka yi wanda aƙibansa zai shafi wani, kamar yadda muka ba da misali jiya, wa man yaksib su'an aw yazlim nafsahu ko thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu.
Don haka wato man yaksib khati'atan aw ithman, wanda ya aikata laifi, sawa'un laifi wanda yake shi kadai zai cutu da wannan laifin, aw ithman, ko laifi wanda cutan shi zai fada kan wani, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jefa wannan laifin akan wani wanda bai ji ba bai gani ba. A kamar dai shi abin da waɗannan 'ya'yan Ubairar kenan suka yi, suka zargi wancan Bayahude wanda bai ji ba bai gani ba. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. To lallai ya tattago, ya ɗauko babban zalunci ko ƙarya da babban laifi bayyananne. A nan idan muka lura, Allah subhanahu wataala ya ce ihtamala, ba hamila ba. A nan wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu, wa in man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an, wa man yaksib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi. A ka'idan ya kamata mu zaci za a ce wa man yaktasib, saboda laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To amma mutum yakan zama yana laifi, yana laifi, har laifin ya zama ya zama masa jiki. To irin wannan ake magana, saboda wancan hawanan athiman da muka yi magana jiya ko. To idan ya zama ya zama masa jiki, to yanzu kuma ba iktasaba bane, kasaba ne. Wa man yaksib khati'atan aw ithman. To amma a wajen ɗauka har yanzu ihtamala ne, ba hamala ba. Don mene? Domin mawuyaci ne, mawuyaci ne kaga mutum ya sami abu ta hanyar haram, ta hanyar da Allah baya so, kuma yana rayuwa cikin wannan abin cikin jin daɗi. Mun taɓa ba da misali, kamar misali mutumin da yake zaune cikin ɗaki da matar da ba matarsa ba, ta haram, ko kuma ka kaddara ma ɗauko ta yi a mota suna tafiya, wannan ba matarsa ba ce, ta haram ce. In ka lura da shi za ka ga gaba ɗaya a asaf ɗinsa ba su, baya natse, baya cikin hayyacinsa, yana firgice. Ko suna zaune cikin ɗaki sai ake musu sallama da iyalinsa, ba wani damuwa, ba ya da kowane irin tawattur, ba ya da kowane irin damuwa. Kila zai tashi ya buɗe ƙofa wa wanda ya sallama, amma idan ya zama ba iyalinsa ba ne, to zai firgici. Saboda mene? Saboda saɓan Allah ne. To ihtamala kenan, wato zai zama kullum yana cikin nauyin wannan abin. Ko da a zahiri za a ga kamar yana cikin jin daɗi, amma a haƙiƙa yana cikin azabtuwa a ransa. Ko da azabtuwan ya tsaya kawai a azabtuwar rashin natsuwa ne, ya ishe shi azaba. Kamar misalin da muka yi yanzu yanzu nan na corruption, da yawa daga mutane za ka ga suna tattara abin da bai halatta ba, kuɗin gwamnati su sace. To amma ya rayuwarsu take? Sai ga mutum ya je ya gina gida, amma sai yana wai ga idanun mutane zai iya zuwa gidan sai cikin dare, ko ya ta yawo da kaya ya gaggu da sauransu, ya ta da tsohuwar mota, ba gashi kuɗi da yawa ya tara, amma ba zai iya sakin jiki ya ci ba, saboda ihtamala buhtanan. Duk yanda zai iya dabara kar a gane yana da irin wannan kuɗin, haka zai ta rayuwa a ɓoye a ɓoye. Kuma mafi munin abin, ya je ƙila ya tattara wannan kuɗin ya sa a hannun wani. In aka yi sa'a, sata ta saci sata, wanda aka sa hannun shi ya cinye cikin kwanciyar hankali. Wata rana wani yaro ya kira ni a waya, ban san shi ba, har yau ban san shi ba. Yake ce mun mahaifinsa ya rasu, kuma bayan mahaifin ya rasu dukiyansu tana hannun wani ɗan uwan mahaifin mai yawa ƙwarai. Dukiyan da ya faɗi ya wuce hankali. Ya ce to sai wani babban jami'in gwamnati wanda yake kuma ba su rabuwa da mahaifin, abokai ne, sai ya sami wannan yayan mahaifin ya ce to wallahi akwai kuɗi na kaza a hannunsa, kuɗi mai yawa ƙwarai, nawa ne yana wajensa, saboda haka sai a bani.
Ya ce wallahi ban san maganan ba. Ya ce kuma kana ƙara da wannan maganan ka ce kana da wannan kuɗin, zan je in faɗa wa shugaban ƙasa. Ina ka sami wannan kuɗin? Kuɗi ne mai yawan gaske. Dole ya ce to shikenan, sai a lallaba a bar maganan hakan. To kaga ihtamala buhtanan, da nashi ne, da sana'a yayi ya samu, da kasuwanci ya samu, ba inda ba zai damu aje ba. To amma saboda wa man yaksib khati'atan aw ithman, saboda abu ne da aka samu ta haramtacciyar hanya, dan haka zaka ga a ƙarshe ya ƙare a banza, a lalace. Saboda haka dole ne mu tashi mu canza wannan tsarin rayuwa. Dole ne mu canza wannan tsarin rayuwa. Wanda suka zaɓi su yi wannan rayuwan ko suke ciki, su ci gaba da tafiya a ciki, Allah ya gyara su. Amma dole generation masu tasowa su tashi su ce ba su yadda da wannan tsarin rayuwan ba. Kuma al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba idan za a ci gaba da gina rayuwa a wannan tsarin. Kuma duk abin da kake zaton, sai dai kamar yadda yanzu yake faruwa, mutane su yi ta hijira suna barin ƙasa. Amma matukan za mu zauna a ƙasar mu muna kishinta, to dole mu canza tsarin rayuwar mu. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Walaula fadlullahi.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. Da ba din falalan Allah a kanka da rahmar Allah ba da suke kula da kai, suke kewaye da kai, da wasu daga cikin wani sashi daga cikin waɗannan mutanen da sun sa wa ransu yoyuwan suna son su kautar da kai, su canza ka daga abin da kake kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, sai dai ba wanda suke batarwa sai kansu. Wa ma yadurrunaka min shay'in, ba su cutar da kai da komai. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka littafi da hikima. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, kuma ya ilmantar da kai abin da baka sani ba, kuma lallai falalan Allah a kanka yana da girma. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, malamai suka ce fadlullahi wa rahmatuhu, fadlullahi ana nufin annabci, rahmatuhu kuma ana nufin isma, domin annabci da isma suna hana a saba wa Allah, suna hana a karkace daga hanyar Allah. Ko falalan Allah na annabci da inayar da ya ba manzansa sallallahu alaihi wa sallam, da kuma kasancewan shi ma'asumi daga fadawa cikin saban Allah subhanahu wa ta'ala. Lahamma ta'ifatun minhum an yudilluk. In aka ce hamma, mun yi bayanin hammu kwanaki, hajisu, khatiru, niyatu, hammu, a azmu da maganganun da aka yi akai. Da sun kusa, sun kusa, inda akan kaina ne ko kai sai a ce sun kusa su batar da ni. To amma malamai suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai kusa. Duk da kar mu manta dama tun farko Allah ya sa laula, laula adatum tina'in limtina ko liwujud, laula, da ba din kaza ba da kaza ya faru. To dama ai in ba dan rahmar Allah da falalansa ba, ai dama ba abin da ba zai faru ba. Kaman can ne da Allah yake faɗi walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Da ba din Allah ya tabbatar da kai ba, da ka fara rukuni kaɗan zuwa gare su. A to ai dama in ba dan tabbatarwan Allah ba menene ba zai faru ba. Saboda haka wannan yabo ne.
Ina fatan mun fahimta cewa kana cikin inayar Allah, kana cikin kulan Allah, kuma abin da kake yin nan ba da iyawar kanka bane, da iyawan Allah ne. To sannan kuma shi kanshi hammu, malamai suka ce kala biyu ne: akwai hammu infazin, akwai hammu tazyinin. Hammu tazyinin ne suka kusa yi, sun kusa su zayyana maka, amma ba za su iya zartarwa ba, wannan na Allah ne. Ba za a iya karkatar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ba za a iya batar da bata, ba zai kusanci janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzan Allah ma bata baya hada hanya da su, balle sallallahu alaihi wasallam wanda suka sami daraja a dalilin sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bata, kamar yadda wani malamin mu yake cewa, Allah ya ji kansa da rahma, Sheikh Sa'id Ramadan Al-Buti Al-Shahid, yana cewa wato da a ce dukkan duniyan nan za ta koma datti gaba ɗayanta, za ta zama datti, shara, a ɗibe ta gaba ɗaya a watsa a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to za ta sauka ƙasa ne ta zama ɗanyen gold, saboda haɗuwa da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan ma'ana ne ake yi na cewa yadda datti ko ƙazanta ba zai taɓa kusantan janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle bata ko kaucewa daga hanya. So da haka laula fadlullahi alayka rahmatuhu, to ai dama shi yake rike, shi yake hana faruwan komai. Kuma hammu anan hammu tazyinin ne, ba hammu infadhin ba. Sannan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suke batarwa sai kawunansu. Wa ma yadurrunaka min shay, kuma ba za su iya cutar da kai da komai ba. Wannan yana cikin isman Allah subhanahu wataala ga manzon Allah, isma ma'anawi da maddi, watan isma ta kare shi sallallahu alaihi wasallama daga cutarwan mutane na cuta da ya shafi zuciya, canzawan zuciya ko takaddur na zuciya ko makamancin wannan, da kuma isma maddi, cutar karewa daga cutarwan jiki, babu wanda zai iya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa na taɓa faɗa mana a wani shekara ko cewa wata baturiya ita dalilin musuluntanta kawai cewa kissa ta karanta na lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce, da yana da masu kula da shi, masu gadinsa, sai fito ya ce duk masu gadi su daina gadi, shikenan Allah ya saukar da aya yau ya ce zai ci gaba da kare shi. Ita wannan wajen ta gani ta ce wallahi musulunci gaskiya ne, saboda shi ɗan adam yana yaudaran kowa banda kansa, zai yaudaru kowa banda kansa. Wannan shine irin watan fitra da safa'i na tunani da fitra da mutane suke bukata don su rungumi imani. Da yawa mutum nau sau nawa muke karanta irin wannan ayoyin mu wuce ba tare da mun gane zurfin ma'anan da ke karkashin wajen ba. Ta ce to matukan mutum da kansa zai fito ya ce ya daga yau a daina gadinsa saboda Allah ya ce daga yanzu zan ci gaba da kulawa da kai, zan ci gaba da kiyaye ka, to wallahi Allah ne ya faɗa masa, dan ba zai yarda ya yaudar kansa ba. Saboda haka musulunci gaskiya ne ta musulunta. Wa ma yadurrunaka min shay'in, shi ma wannan ma'anan ne, ba za su iya cutar da kai da komai ba, sawa'un cutarwa maddi ko cutarwa ma'anawi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka littafi da hikma. Malamai suna fassara hikima da abubuwa da yawa. Wasu ce ana nufi da hikima wato shiriyan a shari'a, wato kaman sunna. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da kai abin da da baka sani ba, ya ilmantar da kai abin da da baka san shi ba. Shi ma anan za mu iya cewa duk wani abu da da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, Allah ya sanar da shi. Wannan ayar abin da take nufi ke. Saboda ba wani abu Wanda ya fita daga cikin wannan sanarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da kansa wani lokaci yakan tashi sai ya sanar da mutane ilmal awwalina wal akhirina a tsayuwa ɗaya, duk abin da aka yi a duniya tun daga halittan Annabi Adamu har a naɗa ƙasa, a tsayuwa ɗaya sai ya gaya wa sahabbansa gaba ɗaya. Saboda haka sai su zama gwargwadon ilimin mutum, gwargwadon yadda yake tuna wannan abin da manzan Allah, kamar yadda Huzaifatu ibn Yaman ya faɗa ko, fa a'lamuna ahfazuna, gwargwadon yadda mutum ya haddace wannan karatun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masu a rana ɗaya na tun daga halittar Annabi Adamu har Allah ya naɗa ƙasa, gwargwadon yadda yake riƙe da abubuwa, gwargwadon yadda wasu wani riwaya ya ce sai abu ya faru sai mutum, ah, manzan Allah ya gaya mana wannan, yana cikin karatun da ya mana wannan ranan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan shine ƙololuwan matsayi na ilimi wanda yake babu wani ilimi a kan bayansa, shine watan sama da shi, shine lokacin da Allah yake ilmantar da bawa da kansa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Idan Allah ya ilmantar da bawa, shi yasa ko a cikin manzanni waɗanda Allah ya faɗi ya ilmantar da su biyar ne banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai in zaka hada da Hadir su zama shida, wanda shi ba manzo ba ne ko? An yi saɓani ce yawan annabi ne ko waliyi, wanda Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. Amma sauran dai manzanni annabawa biyar ne: Annabi Adamu alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman alaihi salam, Annabi Musa alaihi, Annabi Yusuf afwan alaihi salam, sai Annabi Isa alaihi salam. Kowanne Allah ya faɗi ya ilmantar da shi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha wa allamnahu san'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadisi wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Ko sai gashi Allah yana faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya ilmantar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, lallai falalan Allah subhanahu wa ta'ala akan gare ka mai girma ne. Wannan yana nuna mana girman matsayin ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ilimi ne ya ba wannan girman, ya kira shi azimu. To shi kuma ilimin Allah, in muka lura da annabawan nan duka, in kana so ka gane muhimmancin ilimi, dan da yawa mutane in aka ce ilimi ba su tuna ilmomin rayuwa, amma ka duba annabawan nan ka ga me Allah ya ce ya ilmantar da su. Annabi Adamu sai ya ce ya ilmantar da shi asma. Mafi yawan malamai suka tafi akan cewa sunayen abubuwan da suke cikin duniyan nan ne da za a sauke shi a ciki, su aka sanar da shi. Ko kaga ilimi ne na lamarin rayuwar duniya. Annabi Dawudu alaihi salam, allamnahu san'ata labusin, sana'anta tufafi da kayan yaƙi, silke da sauransu na yaƙi da makamantan wannan. Kaga ilimi ne na wato kamar a ce engineering in ya shafi silke, wato sana'anta duro da sauransu na yaƙi. Annabi Sulaiman alaihi salam an sanar da shi harshen tsuntsaye. Annabi Yusuf alaihi salam an sanar da shi fassarar mafarki. Wasu na ganin cewa mafarki kawai aikin banza ne, ba abin da zai kamata a kula da shi ba ne. Eh, mafarkin mutanen banza aikin banza ne, amma mafarkin mutanen kirki juz'un min 46 juz'an minan nubuwa, sashi ne na ɗaya bisa 46 na annabta. Saboda haka mafarkin mutanen kirki muhimmin abu ne. Ya kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sharan fagen manzanci ma da mafarki aka fara masa. Ko awwalu ma budi bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fa kana la yara shay'an illa ja'a ka falaki subhi. Shi yasa shi ma kullum ya idar da sallan asuba, farkon abin da yake farawa shine ya waigo ya tambayi sahabbai ko wani ya mafarki, ko wani ya mafarkin wani abu. Saboda haka mafarki muhimmin abu ne, amma baya samar da shari'a. Ba a dogara da mafarki a samar da shari'a, a ce Allah ba ya shar'anta ma bayi in ba ta hanyar manzo ba. Allah baya shar'anta wa bayi abu ta mafarki, amma saboda girman mafarki, a manzan Allah ba ga nan yayi mafarki Ya yi abin da kwata-kwata ya saba da waƙi ba, amma ya aikata saboda shi manzo ne fa. Amma ba ina nufin nima da kai in muka irin wannan mafarkin mu ma mu aikata ba, ina nufin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Amma ni da kai in muka irin wannan mafarkin, ko da salihin mutum ne yayi, to sai ya zama mafarki ne da za a yi ta'awilinsa, sai a yi ta'awilinsa gwargwadon abin da ya dace da abin da Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mafarki Annabi Isa alaihi salam, kaman ka ce medicine, Allah ya sanar da shi littafai da sauransu, kuma ya sanar da shi ilimin tib, ya taba a makaho ya warke, ya taba kurum a mai kuturta ya warke, ya tashi ma wanda ya rasu. Tib har yanzu bai kai nan ba, amma shi Allah ya kai nashi tib din, mutum ya mutu ya tashi. To kaga duka waɗannan abubuwa ne suka shafi rayuwar mutane, amma sai gashi dan girman su wajen Allah, Allah yana faɗa mana ya koyar da annabawa waɗannan abubuwa. Saboda haka kar mu raina ilmoma na rayuwa gaba ɗaya, mu shiga cikinsu, suna da muhimmanci a wajen Allah, muhimmancin da Allah yana gaya mana su ya koya wa manzanninsa waɗanda ya ambata mana ya koyar da su. A wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. La khaira fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu alkhairi a cikin mafi yawan ganawansu sai dai wanda a ganawan ya yi umarni da sadaka ko ya yi umarni da sulhu tsakanin mutane. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Wanda duk yayi haka yana mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu bashi lada mai girma. A nan ana sanar da mu Allah subhanahu wa ta'ala, wato wannan ganawa da wannan kuskus ɗin da wannan shiga duhun da suka ta yi suna ganawa dangin Bani Ubairak ɗin nan kan cewa ya za a yi a samu dai a canza matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ya barrantar da, watan ya ce ba wannan Bashir ɗin ɗan uwansu ne ya sata ba, wancan Bayahuda ne ya yi sata. To Allah subhanahu wataala yake cewa mafi yawan irin wannan ganawan da suke shiga ɗaki suna gagganawa, to babu alkhairi a cikin mafi yawansu, sai dai man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. A malamai suka ce dukkan abin da za a yi na alkhairi ɗayan abu biyu ne, ya tattara akan umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna, ko a ce jawo maslaha ko kora cuta gaba ɗaya. Shi kuma jawo maslaha ko dai ya zama jawo maslaha zahira, ita ce madiyya kenan, ko ya zama jawo maslaha ma'anawiyya ta ma'ana, ka samo mutum wata maslaha ta ma'ana ba ta madda ba, ko kuma ka kore masa cuta. To saboda haka waɗannan abubuwan guda uku da manzan da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana sun tattara duka waɗannan abubuwan da ake nema ɗin. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin, wanda ya umarni da sadaka, kaga ya umarni da jawo wa mutane wani alkhairi na madda, kai ka kwadaitar, shi ake ce ma shafa'a. Akwai bambanci tsakanin kai da kanka ka je ka ce wane da Allah taimake ni ka bani, da kuma ka je ka ce kai wane kaga wane wallahi baka san halin da yake ciki ba ne, amma yana buƙatan taimako, ka taimaka masa. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ishfa'u tujaru. Watan shi wannan sunan shi ceto, ka je ka amfani da Wato abin da ka sani na bukatan wani wajen wani wanda kasancewan kila zai taimaka masa da ya san halin da yake ciki. To shine amara bi sadaqatin, kayi umarni da a kyautata, kayi umarni wannan sadaka muayyan ko kuma gairu muayyan, ka kwadaitar da mutane akan bayarwa, ka kwadaitar da mutane akan taimako. Kuma sannan ba wai kawai wa'azi ba cewa ai a'a, musamman a irin zamaninmu, zamani ya wuce kawai a zauna ana wa'azi cewa mutane ku yawaita sadaka, ku yawaita kaza, a'a, har a kuma fito ma mutane da hanyoyi na isar da sadakar nasu da kuma hanyoyi da sadakan da suke fitarwan zai zama ya ba da ma'ana, ya ba da result ɗin da ake nema. Wannan duka yana cikin man amara bi sadaqati. Saboda haka idan muna buƙatar mu samar da dama daga wato hay'at na taimakon al'umma da hanyoyi da taimakon zai isa wajen mutane kuma ya tasirin da ake so ya yi. Don da yawa daga mutanenmu, da yawa daga mutanenmu ba a fi mu wajen kyautatawa ba, amma abin da aka fi mu galiban shine iya aje kyautatawa ɗin. Ya za mu yi wannan abin da za mu bayar ya ba da result, ya ba da natijan da ake nema? Ya za mu yi mu sa shi a inda ya dace kuma ya ba da natijan da ake nema? Ba mu zama muna bayarwa ta hanyar da za mu karya zukata. Me ake cewa? Karya zuciya ko? Ta hanyar da za mu mai da mutane masu matacciyar zuciya. Shikenan kawai suna jira a basu, a basu su karar, gobe su dawo a basu. To maimakon haka, ya za mu yi mu mai da su mutane muntijun, mutane productive, mutane da idan ka ba su yau, gobe, jibi, in ba su ba wani ba za su riƙe kansu. Wannan shine abin da al'ummarmu take bukata. Ba wai an shar'anta zakka da sadaka kawai shikenan dan almajiri ya dawwama almajiri yana miƙa hannu ana bashi bane. A'a, an shar'anta ne don rayuwar al'umma gaba ɗaya ta nagarta. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske mutane su fito da hanyoyi mabambanta, musamman musamman yanzu abin da ake magana na waqf ɗin nan, muna buƙatar mu fahimce shi ƙwarai da gaske. Kuma lan yukallifaka shay'an, lan yukallifaka shay'an, kamar yadda muke yawan faɗi. Waƙafin nan ba wai sai kana da wani kuɗi wanda ya kai ya kawo ba. In ka so ka ware account guda ɗaya, ka ɗauki 1 bisa 50 ko bisa ɗarin albashinka ko na income ɗinka da kake samu, ka ce za ka riƙa saka 1 bisa 100 ko 1 bisa 50 na abin da kake samu, waƙafi ne a wannan account ɗin. Kuma shi kuɗin shi ne waƙafin. Bayan ya taru, za ka sami mutum ɗaya ka ba shi rance mai kyau, ƙardan hasanan, ba ka bukatan ya ƙara ko kobo, wanda kaga ya ɗan taso yana sana'a, bayan ka yi muraƙaban shi, ka kula da shi tsawon lokaci, ka tabbatar zai iya, ka ba shi ya juya, ya riƙa mayar da kuɗin wannan account ɗin da tsari na mayarwa. Bayan ya gama biya, ka sami wani kuma. Wannan aƙalla an fitar da shi ƙila daga wani yanayi mai wahala kenan. Ka sami wani, wannan ma waƙafi ne. Idan duk wanda yake da waɗanda a cikin al'ummarmu wanda za su iya misali sanya miliyan 1, miliyan 1 si wannan abin, ai miliyoyi ne kila. To kuma inda duk wanda zai iya sanya miliyan 1 kacal ya yi wannan cikin al'umma zai yi, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da bayan shekara 10 ko 20 za su fita daga wani yanayi. Don shi ma wannan da kai ma, babu shakka ka bashi kuɗi, amma abin da ka fi bashi shine zuciya na cewa shi ma in ya sami dama zai yi wa wani irin wannan abin da kai masa. Ta sadaka amara bi sadaqatin ba yana nufin kawai a zo a yi wa'azi a ce a yi ta sadaka, a yi ta sadaka ba. A'a, a samar ma mutane hanyoyi nagartattu wanda za a iya ba da sadaka ɗin. Na faɗa ran nan a wajen wani karatu, wani abu da na gani, na ji labari, ya bani sha'awa matuƙa. Wasu matasa a garin Kano, ko cikin Ramadan ne ko a kawai haka nan ne, sai suka ga to ana zuwa sai a zo a ci abinci a restaurants, irin manyan restaurant. In an ci abinci sai a bar shi. Wannan abincin kila zubarwa za a yi, kila haka dai ba zai sami dai kulan da ya kamata. Sai suka je suka daidaita da manyan masu restaurants a garin Kano din, wasu ɗaiɗaiku. Abin da suke, matasa ne kawai haka, abin da suke yi shine za su ɗan ba da kuɗi a yi masu packaging, kila ma su ɗan ba da kuɗi kaɗan, Allahu alam kuɗi suke fara koyaya, ana dai packaging a basu.
Su kuma sai su ɗauki abincin sai su je, sun san inda mabukata suke, irin yaran da suke tallan SIM card, me ake cewa, me recharge card ne, tallan tissue, irin dai masu tallan ƙananan abubuwa ɗin nan, ko tallan ruwa, pure water, kila tun safe har yamma cinikin da zai bai kai ma ya sami abin da zai sai abinci ba. Sun san wurin da ake samun irin waɗannan masu ƙananan sana'o'in, masu tallace-tallace, sai su ta bin su a hanya suna ba su abincin. Kaga man amara bi sadaqatin. Ire-iren wannan suna nan da yawa wanda za mu iya yi. Akwai abu da yawa da mun wadata da shi. Tun shekara 10 yau da zuwa na Abuja nake ta ƙoƙari da 'yan uwa mu samar da wani tsari na abubuwan da ba ma buƙata suka yi mana yawa, suka wuce bukatanmu, mu samar da wani tsari da za mu riƙa aje su a wani waje, a gyara su, a inganta su, ana mayarwa ga wanda suke da buƙata. Ana ɗauka, ba wai sai tufafi kawai ba, da yawa kayayyaki a gidanka sai ka ga cewa ga abu da yawa nan ya wuce bukatanka. Ya za mu yi mu samar da wani tsari da irin waɗannan abubuwan za mu riƙa ɗauka muna kai su ga wanda suke buƙata, ba kuma sai sun lalace sun zama sun fita daga buƙata ba. Ina yawan ba da misali da wani shopping mall da na gani a Turkey. Na faɗa da yawa a kansa, ba zan maimaita ba. Saboda haka muhimmi dai amara bi sadaqatin, mu samar da hanyoyi da za a isar da taimako zuwa ga mutane cikin karamci. Domin Abbas ibn Abdul Muttalib yana cewa ma'arufi ba zai zama ma'arufi ba sai ya haɗa abu uku. Na farko, a gaggauta shi. Na biyu, a ƙanƙanta shi. Zan bayanin ƙanƙantawa, tasgiruhu. Na uku, situhu, wato a yi shi da gaggawa. Khairul birri ajilu, ka bayar da sauri, kar ka bari sai mutane sun shiga wahala, sun galabaita. In kana da halin basu, ka basu tun kafin su galabaita. Na biyu, tasgiruhu, kada za ka ba mutum abu sai ka nuna wa mashi wani abu kake masa, kai mashi ta hanyar da mun ga magabatanmu in za su ba mutum kyauta, idan kuɗi ne, suna ɗaukan shi ha'inci ne, inda naira dubu ɗai ɗai da ɗari biyu da naira hamsin hamsin, su sanya dubu ɗai ɗai a sama su linke, sai su sanya cikin naira biyar biyar ɗin ko goma goma, sai su sa ta ita ce a sama, yanda in za su bashi zai ɗauka goma goma ne, sai ya buɗe sai ya ga ashe dubbai ne. Tasgiruhu, kar ka girmama abin kaman kana mashi wani minna, a haƙiƙa ma shi yake maka minna. Saboda haka shi da ya karɓa, za ka karɓi kayanka a lahira. Don haka a wato sannan sitruhu, a sitirta shi gwargwadon iko. Sitirtawa a nan, kamar yadda muka sani, ba wai dole sai an ɓuya a ɗaki an bayar, kamar yadda su waɗannan mutanen Turkey suke yi. Mutum zai zo ya shiga shago, shi ma ya ɗauki kaya kamar yadda kowa yake ɗauka, amma shi ba ya zo ba biya zai yi ba, ba wanda zai san ba biya zai yi ba, da katin shi da komai, shi ma zai sa kati a cire, a zahiri kamar an cire kuɗi ne, amma an suturta shi, ba a tallata shi kafin a bashi ba. To wannan duka abin da ake nema kenan cikin kyautatawa. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Duk mutumin da yayi wannan yana mai neman yardan Allah, to da sannu za mu bashi lada mai girma. Malamai suka ce cewan Allah fa sawfa nutihin nan ya nuna in kai kayi aikin alkhairi sai ka sami wani buɗi a duniya, to wannan ba ladan aikinka ba ne, wannan kawai riban kafa ne. Tunda Allah ya ce fa saufa, to Allah ba zai biya ka a duniya ba. Duniya ahqaru min an yu'ajira Allah subhanahu wata'ala bihi abdahu, biha abdahu. Duniya bata kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka lura, duk wanda yayi wani abu, ina yawan ba mutane misali da kissan Ammar ibn Yasir, Allah ya kara masa yarda. Wannan kissan akwai darasi a cikinta. Lokacin da aka zo ana gina masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a Madina, mutane suna ɗaukan bulo tobali ɗaiɗai, Ammar yana ɗaukan bibbiyu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi albishir da shahada, wai saboda ƙoƙarin nan da kake yi za ka yi shahada, za a kashe ka, za a shahadantar da kai.
Ba za ka sami buɗi, duniya za ta buɗe maka ka sami kuɗi, ko za ka gina kai ma naka gidajen, ko za ka, a'a, za a shahadantar da kai, za ka sami ladan shahada, za ka zama cikin shahidai. Kashe ka kuma za a yi shahadar ta a kashe ka. Wai ammarin taqtuluhu fi'atul baghiya yad'uhum ila aljannati, amma fa aljanna za ka tafi, wa yad'unahu ila an-nar. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda Allah ya wuce ya saka wa bawansa da ya kyautata masa da duniya, sai dai da lahira. In kaga an ba mutum a duniya wani sashi a ciki, to wannan riban kafa ne, falala ne kawai, amma ainihin sakayya yana lahira. Saboda fasaufa, da sannu, wannan fasaufa yana nuna ba yanzu za a yi ba, sai daga baya. Akwai tambayoyi da yawa. Kuma man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, aya ce ita ma mai bayani da yawa. Saboda haka za mu haƙura haka nan, akwai tambayoyi da yawa ƙwarai. Mu bar abin da ya rage na lokaci don amsa tambayoyi, kar su taru su yi mana yawa. Ok, wannan tambayan ina ganin an amsa, mun amsa ɗaya ne, kila ban amsa ɗayan bai sa aka dawo min da ita. A mutumin da yake jan doguwar sallah a magriba har take kawo mutane suna barin masallaci. To, bai dace ba ya ja karama. Man salla bin nasi falyukhaffif. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba ganin fushinsa ba sai ran da aka ce masa wani ya zo ya kawo karan wani yana sallah da su yana tsawaita sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ce mashi: "Afattanun anta, afattanun anta, inna ma bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin." Saboda haka idan mutum zai yi sallah da mutane sai ya khaffafa, idan zai yi shi kadai sai ya tsawaita. Mutanen da suka haɗa sallah a masallaci yayin ruwan sama, bayan sun idar da sallah an ɗauke ruwa suka tsaya suka yi karatu, ba laifi, ba laifi. Shi haɗa sallah rangwame, shi kuma yin karatu abu ne mai hukuncin kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son yin wani abu bayan isha'i. To amma ya inganta a hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallan isha yana juyowa yi wa mutane nasiha, ya musu kaman hadisin cewa daga yau zuwa ƙarni ɗaya mai zuwa ba wani wanda yake bayan ƙasa wanda yake cikin ku wanda zai zama yana nan. Wannan hadisin Bukhari dai, ai kaga bayan sallan isha ne aka ce, bayan an yi sallan isha sai ya juyo ya yi sahabbai khutba ya gaya masu wannan. Saboda haka ba wani abu. Wannan yana neman addu'a ne, insha Allah, insha Allah. Yana neman addu'a daga ƴan uwa, Allah ya bashi lafiya. Wannan mutane ne wai suke ware kansu suna sallah su kaɗai ba tare da jama'a ba a masallaci suka bar liman. Bai dace ba, ya kamata su yi sallah tare da mutane. Wannan ya tambaya akan mutumin da yake, wannan duka tambayoyin, to wai mutumin da yake yayi sallah bayan lokaci, ba komai idan ba muhtari ne ya fita ba, ba damuwa. Amma idan muhtari ya fita, in ba darura, to bai dace ba. Wani na tambaya, dole ne sai kuɗi sun kai shekara kafin a fitar da zakka? Kuma nawa ne zai kai a fitar da zakka? Ba ana nufin dole sai kuɗi sun kai shekara ba. In aka aje kuɗi suka shekara, za a fitar musu da zakka. Idan mutum ya fara kasuwanci, ko da kuɗin shi bai kai nisabi ba, ya fara kasuwanci yau, kafin shekara sai kuɗin suka yi yawa suka wuce nisabi, to idan lokacin da ya fara kasuwanci ya juyo, zai fitar ma wannan kuɗin da zakka gaba ɗayansu ba tare da lura da wato yaushe ya same su ba. Ko ana gobe zai fitar da zakka, ya sami kuɗi mai yawa, to zai haɗa su cikin kuɗin da zai fidda wa zakka. Banganan zakka yana da tsawo, kuma yana tambayan nawa ne zai kai a fidda zakka. Ni ai ba zan sani ba, wato a dinari 20, duk dinari ɗaya kuma gram 4 ne da ɗigo da 0.5 duk dinari ɗaya. Ga masu dinari nan sai su gaya mana nawa ne yanzu gram ɗin dinari, sai kai lissafi times 84 ko 85. To.
To gram 85 na gold shine nisabin zakka. Idan gram ya kai 40,000, to 40,000 sau 85. Hukuncin sai da ɗan kunne mai cross? Idan yana nufin ibada ne, bai halatta ba, wani alama ne na bauta, amma in kawai kwalliya ne, ba ku. Motoci ne guda biyu, ana jan wata, wani yana jan wata mota, sai wanda yake ja ya wanda ake ja ya taka wata, sai ta rasu. Wane ne yake da kafara? To, a zahiri wanda yake ja ya kamata ya zama shi yake da kafara a zahiri, amma kila malamai su ce duka biyu, Allahu alam. Amma dai a zahiri wanda yake ja ɗin, tunda shine yake da ɗan nau'in saitara akan tafiyan, shi wannan musayyar ne kawai. Wanda yake ja shi zai kafara. Mutum ne ya musulunta, sai saɓani ya haɗa shi da wasu mutane, sai suka yi mashi gori, suka ce kai da musulunta kai. Jin haka sai ya ce dama addinin haka yake, to ya bar musulunci, wal iyazu billah, sai ya faɗi ya mutu. To wannan ya faru ne ko tasawur ne? Allah ya kiyaye. Idan ya faru ne, to ai ba mamaki, dama Allah haka yake, sai mu ji tsoron Allah, mai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Su kuma wanda suka yi masa sai su ji tsoron su ma nasu akiban wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sun yi babban laifi, shi kuma ya mutu ba musulmi ba. Allah ya kare. Shine inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa baina illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab. Mutum yana da mata guda ɗaya da ɗa guda. Daga baya matar ta ce ɗan ba nashi ba ne, sai matar ta rasu, mijin ma ya rasu. Shin wannan ɗan zai ci gado? Me zai hana? Zai ci gado, saboda alwaladu lil firashi walil ahiril hajr. Inda li'ani suka yi, to shine baya da gado, amma matukan ba li'ani ba ne, tsakaninta da Allah, ita da Allah, amma ɗana nashi ne. Hadisin Abdu ibn Zuma ko Zam'a na zai nunar da mu wannan ma'ana. Mace da take shayarwa za ta rama azumi ko za ta ciyar ne? To a wajen malaman Malikiya za ta haɗa duka biyu in ta sha azumi, amma wasu na ganin za ta ciyar kawai, ba sai ta rama ba. Wani yana cewa wani malami ya ce Allah yana fushi da wanda baya shafa'i da wuturi saboda shafa'i da wuturi wajibi ne. To saɓani ne, wasu suna ganin shafa'i da wuturi wajibi ne, amma kauli ne mai rauni, saboda hadisin mutumin da ya zo wallahi la azidu ala hadha wala anqusu ɗin nan, shi yake nuna cewa ba wata sallah wanda Allah ya farzanta in banda salloli biyar. To amma shafa'i da wuturi, wato manzon Allah ya yi muwazaban su, ya ishe kama dai wasu suna ganin farilla ne saboda matukan muhimmancin su a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan ya ce idan mutum ya shigo masallaci bayan sallar asar zai yi tahiyatul masjid? Mafi yawan malamai suna ganin ba zai yi ba, saboda wala ba'd al-asri hatta tagruba shamsu ɗin nan. Wasu kuma suna ganin zai yi saboda takhsisin shi da idan ɗayan ku ya shiga masallaci zai zauna, kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. To sai ba su lura da kowane lokaci, suke ganin a kowane lokaci za a yi ɗin. So matsalan saɓani, amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba za a yi ba. Ya ce duk lauya an karantar da shi bin gaskiya a koda yaushe da adalci, amma ka san halin ɗan Najeriya. Allah ya ganar da mu, Allah ya gyara. Wato ina jin maganar da muka yi jiya ne na kan lauyoyi. Wannan yana cewa masu bin sallar la'asar su suna azahar su bi mai la'asar. To an yi saɓani, amma dai kauli mafi rinjaye shine kaulin Malikiya. Imam Malik ne ya tsaya akan cewa ba za a yi haka ba. Sauran a'imma sun tafi akan cewa za a yi, musamman Hanabila da Shafi'iyya ina zato sun tafi akan cewa za a yi. So su ba su sharɗanta niyya, dacewan niyya tsakanin liman da mamu ba. Wani ya ce ya halatta mai sallar nafila ya bi mai sallar farilla? Ba damuwa sosai, mai sallar nafila zai iya bin mai sallar farilla. Mai farilla ya bi mai nafila ne shine Aka yi maganganu a kai. To, ko da yake shi ma ɗin dai hadisin Mu'az ibn Jabal ya nuna cewa hakan zai yoyo. Ko da yake matsalan saɓani ne a wajen malaman Malikiya, ba za a yi ba. Dole niyya ta zama iri ɗaya, farilla farilla, nafila nafila. Wannan ya ce, me hukuncin saba alkawarin baiwa ma'aikacin gwamnati cin hanci bayan wata kwangila? San ba laifi, alkawarin banza ne. Saboda haka ni mutane ba iyaka wanda suka zo suka same ni, akwai wani tsari da gwamnati ta zo da shi, tana ba mutane kuɗi rance, za a tura account ɗin mutum. Wallahi wanda suka same ni cewa gashi an masu hanya an ba su, amma an ce su dawo da wani abu, ko a ce an tura ma ya mutum miliyan 1, an ce ya dawo da 700,000, ya riƙe 250, ko an tura mashi 200,000, an ce ya dawo da 100,000 ko 150, gashi an sa account ɗin shi, ya ciro cash ɗin ya kawo 2 bisa 3. So da haka wannan su suke rubbishing duk ƙoƙarin da ake yi. Sannan kuma shi ma in an bashi dama ka tabbatar dai ba a da kuma idan da za a zo a ce mashi yaya, me yake yi da wannan kuɗin, yayi abin da aka ce ɗin. So da gwamnati tana fitar da billions a banza, suna lalacewa, suna komawa aljihun wanda suke bayarwa. A takardu gashi ana bayarwa. Wallahi wanda suka same ni suka ce gashi an ba su kuɗin nan, an ce su dawo da 2 bisa 3 ko 3 bisa 4, wallahi ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba. Ƙila in na ce sun kusa 100, gaskiya ne. Akwai agents musamman da ake ajewa, su ma'aikatan ke ajewa, in ka yadda za mu saka maka kuɗi, ka dawo mana da wani percentage. Kwangila kuma yanzu na taɓa faɗi gaban wani babban ma'aikacin gwamnati, babba ƙwarai a ƙasar nan, wanda ya kai ƙololuwan aikin gwamnati. Na ce yanzu kwangila aƙalla 75% ba a samu sai an siya. Ya ce a'a, 100%. Babba ƙwarai ya ce 100%, ka bar maganan 75 ko 80 ko 90, 100% ba kwangilar da za ka samu ba kashe kuɗi ba. To kuma sannan mu zo mu ta zagin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shi kadai zai wannan abubuwan gaba ɗaya ne? Ban ce ba laifinsa ba, ban ce ba, amma dai mu ne gaba ɗaya fa muke buƙatar mu canza. Mu ne gaba ɗaya muke buƙatar mu canza. Kuma wannan abin ba wai sai a ma'aikatan gwamnati ba, a ko ina abin da muka koma kenan. Har a masallaci, har a masallaci. In an ba liman naira 10 ya raba ma mutane, sai ka ƙirga limami 10 kafin ka sami ɗaya ko biyu da zai raba 10 nan. Wani sai an yi sa'a zai raba biyu ko uku. Saboda haka mu daina yaudaran kanmu. Ba mala'iku za a sauko mana su gyara mana ba, mu za mu gyara sai ya gyaru. Mu za mu gyara, mu za mu canza sai ya canzu. Kuma matukan ba mu canza ba, haka za a yi ta wahala, a yi ta aikin banza, a yi ta cire hundreds of billions da sunan a taimaki talaka ya ji daɗi. Ba abin da yake tafiya aljihun talaka sai canji na wannan abin. Mafi yawan shi yana komawa aljihun wanda suke fitarwa da sunan su bayar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. So da haka idan zaka iya, in ka so, in ya zama maka dole ka bayar, wasu malamai suna ganin kana da uzuri saboda ba yanda zaka yi, baka cikin mai rashawa, mai ba da rashawan da dan ya zama maka dole a ganin wasu. Amma in kana da yanda zaka yi ka hana, kawai ka rufe ido ka hana, ai haƙƙin ka ne. Sai dai kuma gobe fa kila ka rasa, ya rage naka. Amma yanayin yayi muni. Wannan da ya babban ma'aikaci ne ƙwarai, ya kai ƙololuwa, za a iya cewa ba abin da bai sani ba, ya yi minista ba so ɗaya ba, ba so biyu, ban so in ce wane ne, amma wallahi ya ce min 100%, ba wani maganan wai 75 ko 80 cikin 100, 100%. Allah ya gyara mana. Sannan mai ta wai ba mu san inda matsala take ba, mai ta waige-waige, ga matsala a gabanmu, ga ta a gabanmu, sai mai ta waige-waige wai muna neman ta. Muna yaudaran kanmu ne, mu daina, mu daina. Wallahi wannan ne matsala, wannan ne matsala. Saboda haka mu gyara wannan abubuwa, komai zai gyaru. Wannan yaro su ya bar yaro biyu, mace da namiji.
A lokacin rasuwarsa ba shi da mata, kuma iyayensa duk sun rasu. Ya ce baya ga yaron nasa akwai waɗanda suke da gado? A'a, babu. Su biyu ne kaɗai suke da gado, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sai a kasa uku, namijin a bashi kashi biyu, macen a bata kashi ɗaya. Wani ya ce ya halatta a ƙasa irin tamu mutum ya yi shiru akan gaskiya gudun abin da zai faru da shi, zai biyo baya na cutarwa a tare da shi. Eh to, idan ya zama ba yanda zai, yana tsoron cuta, babu laifi, sai ya kiyaye. Amma idan kuma ya yi magana don a gyara, kuma maganan da zai amfani, domin kamar yadda kullum muke faɗi, magana kala biyu ne, akwai mai amfani, akwai mara amfani. Kullum mutum ya yi ƙoƙari in zai yi magana, yi maganar da za ta yi amfani cikin gyara ɗin. To shine abin da ya fi kyau, shine abin da ya fi dacewa. Kuma kowa da makamin da aka aje shi dai, kamar dai man ra'a minkum munkaran ɗin nan ko, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Saboda haka makami makami ne, wani zai iya gyarawa da hannunsa sai ya gyara da hannunsa, wani da bakinsa sai ya gyara da bakinsa, wani sai dai ya gyara da zuciyansa, sai ya gyara da zuciya. Wannan ya ce haramun ne hisabi, ma'ana buga ƙasa. Ya ce za ka sami kuɗi. Wani malami ya ce ilimin Annabi Idris ne, mala'ika Jibrilu ya koya mishi. To manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗi a cikin hadisi cewa wani annabi Allah ya sanar da shi zane a ƙasa, wanda zanen ya dace da shi to haka ne. Kana nabiyyu min al-anbiya'i utiya al-khatta ko ulima al-khatta, man wafaqa khattuhu fa dhak, hadisin Muslim. To amma duk mutumin da zai zo ya bincike a wani waje ya ce maka abu kaza zai faru, arraf, mai ba da labarin gaibu ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, bal ya ce in ma ka zo wajensa ka yadda da shi, ka karyata abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kyau. Dalilin hanin wannan ba isasshen lokaci, amma gobe karatunmu akwai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Saboda haka kila mun sami lokaci ƙarƙashin wannan ayan sai mu yi wannan bayani. So ba kyau, ba wani maganan cewa wani annabi Allah ya koya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Amma ba yana nufin shikenan da kaga mutum ya je wajen boka ya zama kafiri ba, ko boka kafiri ne ba, ba haka yake nufi ba, ko dan duba kai, ba haka yake nufi ba. Gaggawa ne mutane suke. Wannan ya ce wai mutum ne ya san gaskiya ya take ta saboda wasu dalilai, yana son ya zama mai girma cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Mutum ne aka raba gadon sa a tunanin ya rasu, sai bayan wasu shekaru sai ya dawo, za a maida masa dukiyansa da sauri ma, za a mayar masa dukiyansa dole. Wannan yana tambaya akan brush, in kai brush baka da azumi? A'a, akwai saɓani dai a matsalan brushing ga mai azumi, musamman da rana, ba da safe ba, ba da asuba ba ko da sassafe. To da yawa wasu na ganin ba za a yi ba. To amma dai da yawa daga malamai sun tafi akan ba komai, musamman aka ji canzawan baki, domin a jarathim din da suke cikin baki, gara ma kai brush din ka fitar da su daga bar su su ci gaba da rayuwa a cikin baki, cutarwansu ya fi. Saboda haka da yawa daga malamai suna ganin babu komai. Kuma laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu, ba a ce illa fi siyam ba, illa dai kar kai mubalaga in zaka iya yi, kuma ba da ajin ba, ba da ya zama da shi fursh din kawai ba ajin din, to babu laifi. Wannan me matsayin ajiye zinari don kwalliya ba na kasuwanci ba? Ga mace ba laifi, huliyu zina. Kuma idan ta aje babu zakka akan shi a mazhaban Malikiya. Wasu suna ganin cewa akwai zakka. Wannan ya ce yana neman ƙarin bayani game da sallan azahar da la'asar a jirgin ƙasa, musamman na Kaduna zuwa Abuja. Idan za ka isa a muhtarin ɗayansu, to wanda za ka isa a muhtarinsa ba za ka yi sallah ba, sai ka bari sai ka isa sai ka yi. Amma za ka iya yi kafin ka tashi. Jirginmu zai tashi 1:30 ko ƙarfe 2, sai ka haɗa sallanka azahar da la'asar. Allah ya kiyaye hanya, ba komai a tasha.
Sallanka ta yi ƙasran wa jam'an. Amma a cikin jirgi, jirgi na tafiya, shine bayanin da na yi wancan. Saboda ba a sallah ba ana kallon alƙibla ba, farilla, sai dai nafila. To sai a lalura. To lalura kuma a nan ita ce wadda lokacinta zai fita sai ta zama lalura, amma wanda lokacinta ba zai fita ba za ta zama lalura ba. Don haka abin da ya fi dacewa in kana son ka yi jam'an, sai ka yi tun kafin ka shiga jirgi. Jirgin ka zai ka shiga ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, sai ka haɗa sallanka. Saboda jadda bika sairu, ko da za a ce aljam'u suri da malaman Malikiya suke magana a kai, bai wannan hukuncinsa bai cika ba, amma dai gaba ɗayan malamai sun tafi akan wannan za a iya yi. Amma a cikin jirgi tana tafiya, to in ya zama dole sai ka yi sallah, to sai ka yi wanda lokacinta zai fita kaɗai. Wannan ya ce menene hukuncin wanda baya zuwa sallan asuba domin barazanar tsaro a unguwansu saboda an jiwa wani rauni da asuba? Ba laifi, ba laifi. Allah ya kare, sai ya ta addu'a har a sami tsaro ɗin. Ai ko tsoron bashi ma yana hana zuwa masallaci ko, balle tsoron rayuwa. Idh yubayituna ma la yarda min alqawli. Wato ya matsayin 'yan jarida masu shirya report na ƙarya? To ai tun da ka ce ƙarya, kai ma ka san matsayinsa. Allah ya kare. Sai dai illansa zai zama gwargwadon girman faɗin tasirinsa. A ce wannan ya yi addu'a ne, Allah ya amsa. Shi ma wannan addu'a ne, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Wannan ya zargi mai gidansa da yin wani alfasha, kuma sannan zai iya ci gaba da zama da shi. Mu ji tsoron zargin mutane da abin da ba mu da yaƙini a kai. Mu ji tsoron haka. Amma idan kana da yaƙini a kai, to bai halarta ka ci gaba zama da shi akan wannan abin da ka faɗa ba, amma ka bari ka sami yaƙini. Mu ji tsoron zargin mutane haka nan saboda zato. Wannan ya ce mutumin da ya sami raka'a ɗaya tare da liman, ya tashi zai kawo sauran uku, amma dukkaninsu sai babu karatun sura, zai yi sujada kabli ko ba'adi? Zai yi sujada kabli, saboda ya rage sura kenan yake nufi a raka'a ta biyun da zai yi, ko ta biyun da ta ukun a wani kauli. Wannan ya ce yana so ya riƙa wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salati, wani salati zai yi? Duk wanda Allah ya shirya da shi ya bashi cikin salatai ma'thura ko wanda ba ma'thuran ba, wanda duk Allah ya bashi iko, buƙata dai Allah ya karɓa salatin da yayi, ya tattara niyyansa ya nufi Allah da shi, shine ake nema. Wannan ya ce yana aiki a Abuja, iyalinsa suna Maiduguri. Tun daga tasha yana fara kasru, sannan in ya isa can zai yi kasru? Ba zai yi kasru ba saboda iyalinsa suna can, amma a hanya zai yi kasrunsa. Kuɗin da aka ajiye su a banki ba a juya su, in sun shekara za a fidda musu zakka? Sosai za a fidda musu. Ana wannan wahalan yake ajiye kuɗi har su shekara ba. Menene bambanci na Fatima da sauran 'ya'yan manzan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ita tana da fifiko a cikin duka mutanen alam ɗinta, kamar yadda manzan Allah ya faɗa, ta fi sauran duka mutanen alam ɗinta. Kuma dai akalla ma ya ishe ka zuri'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ta hanyar ta ne. Ba wani manzan Allah, Allah ya takaita ya zama yana da zuriya in ba ta hanyar ta ba. Ya ishe wannan, kuma ita ce kaɗai wacce ta rayu kaɗan bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yake cin dukiyar mutane amma kuma yana masu ɗawainiya da ita. To ya bar su, kar ya ci mana su yi ɗawainiyansu da kansu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.